أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. A cikin wannan darussa da muke gabatarwa na aƙidarmu daga bakinmu, yau ma insha Allahu kamar kowane sati za mu ci gaba da bayani dangane da waɗannan aƙidu na Shi'a kamar yadda suke daga malaman Shi'a. A cikin darasin da ya gabata a wancan sati, mun yi ƙoƙarin tabbatar da cewa malaman Shi'a bisa aƙida ta Shi'anci gaba ɗaya ba su taɓa tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba a duniya ba, hatta a ranar kiyama, bisa dalilai da suka tabbatu a cikin littattafai, musamman ayoyi na Alkur'ani, ba za a ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa aƙidar Shi'a. To yau insha Allahu za mu shiga bahasi dangane da tauhid. Tauhidi wanda shine ruhi na dukkan wasu ayyuka na aiki a cikin musulunci. Dukkan wani koyarwa ko wata koyarwa ta addinin musulunci ta tattara ne a kan al'amura da suka shafi aƙida. To malamin a cikin wannan littafi ya ci gaba da cewa tauhid ruhi tamami ta'alimat islam ast. Tauhidi shine ruhi na dukkan wani koyarwa ta addinin musulunci. Malamin yake cewa mu mu'taqidin, mu 'yan Shi'a muna da imanin cewa mun ƙudurce cewa از مهمترین مسائل درباره معرفت الله, daga cikin al'amura masu muhimmanci waɗanda suka shafi sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'arifatu mas'ale tauhid wa yoganagiyar zata fake ust. Ɗaya daga ciki mafi girma shine sanin al'amura da suka shafi tauhidi da kaɗaituwan zati mai tsarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin yake cewa darwaƙe tauhid tanha yaki az usul din nist. Hakika abin da yake tabbatuwa shine shi al'amura na tauhidi ba shi kaɗai ne wani asali daga cikin ainihin usuluddin ba, balke ruh wa khamir maye tamami a ƙa'idar islamist. Yake cewa abin da yake dangane da tauhid shine asalin tushe, wato shine ruhi da tushe na dukkan waɗansu aƙidu na musulunci. Dukkan wata aƙida ta addinin musulunci tana komawa ne zuwa ga tauhidi. Wato ita shi tauhidi shine asasi na dukkan wata aƙida ta addinin musulunci baki ɗaya. Wa bosarahat mitawan goft, yake cewa a fili za a iya cewa usul wa furu'i islam dar tauhid shekl migire, wato asalin dukkan wani abu da ya shafi usuluddin da furu'uddin, al'amura ne na fiƙihu ko kuma na itiqadat, duk gaba ɗaya sun tattaru ne, suna ɗauko tushensu ne daga tauhidi. Malamin yake cewa hamejo suhan az tauhid wa yaganagist, kowane ɓangare ka ɗauka magana ɗin gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ce, magana ce ake yi dangane da tauhidi wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wahadata zata pak wa tauhid sifat wa af'al khuda, wato duk gaba ɗaya magana ce akan kaɗaituwar zati mai tsarki na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Ainihin kaɗaituwar siffofin Allah da ayyukansa subhanahu wa ta'ala. Wa در تفسیر دیگر وحدت دعوت انبیا. In aka fassara ta wani ɓangaren, za a iya cewa wato a iya dunkule cewa dukkan wata da'awa da annabawa suka zo suna yi ta tattaru ne akan abu ƙwaya ɗaya kenan. Duk abin da ake magana akai, annabawa baki ɗaya sun zo ne domin su yi da'awa abu guda ɗaya, babu wani bambanci tsakaninsu. Wahadati din wa ayina ilahi, wanda yake tabbatar da cewa addinin musulunci ƙwaya ɗaya ne, dukkan wani abu da ya zo daga Allah subhanahu ta'ala abu ne guda ɗaya. Wahadata ƙible wa kitabe asmaniya mo, wanda yake nuna mana cewa duk littattafan Allah subhanahu ta'ala guda ɗaya ne, daga Ubangiji suka zo. Haka ma alƙibla ta dukkan masu bin addini za ta zama alƙibla ɗaya ce, ana fuskantuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wahadati ahkam wa qawani na ilahi darbarai tamami afrad bashar, dukkan wani abu da ya shafi hukunce-hukunce da wato dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, duk abubuwa ne wanda suka tattaru akan ɗaiɗaikun mutane baki ɗaya. Wa bil akhirin wahadati sufufi muslimin. A taƙaice kenan, abin aka dube shi ɗaya bayan ɗaya, wato kenan yana kai mu ga cewa a samu haɗin kai tsakanin musulmai baki ɗaya. Wannan shine ruhi na abin da musulunci ke kira kai. Wanis wahadata yawmil ma'ad. Daga ƙarshe kuma abin da zai nuna mana shine cewa ranar makoma, ranar kiyama ƙwaya ɗaya ce, babu wani. Saboda haka duk magana ɗin, duk abin da zaka magana a kai, za mu ga yana tattaruwa ne, yana koma zuwa ga tauhid. Tauhidin nan ya shafi dukkan ayyuka, ko a fiƙihu ne ko kuma a cikin itiƙadat, aƙida ce. Annabawa da suka zo suna kiran mutane duk gaba ɗaya, duk abin da suke kira kai abu ne wanda yake kuma zuwa ga kaɗaituwa ga Allah subhanahu ta'ala. Littafi guda ɗaya wanda Allah ya sauko da shi, duk littattafan ma da Allah ya sauko annabawa duk suna komawa ne zuwa ga abu ƙwaya ɗaya, tushe guda ɗaya. Haka ma alƙiblar musulmai ƙwaya ɗaya ce. Wato kenan a taƙaice duk abin da musulunci ke kira shine a yi aiki da dokokin Ubangiji, kuma duk aikin nan zai koma ne ga mutane waɗanda su ma tushensu guda ne, Ubangiji subhanahu wata'ala shi halicce su. Malamin yake cewa wannan ne zai sa a samu, in aka yi itikadi da wannan, wannan shine aqidan mu yan Shi'a, to duk sauran musulmai ma suke wannan itikadin, to sai ka ga cewa an samu tushe ɗaya, an samu hada guda ɗaya, an samu haɗin kai guda ɗaya, domin makoma ɗaya ce, shine kuma ranar kiyama ma ita ƙwaya ɗaya ce, babu wani ranar kiyama ta ahlus sunna ko ranar kiyama ta Shi'a ko ranar kiyama ta wane da wane, duk ranar kiyama ƙwaya ɗaya ce. Wannan yana nuna mana ashe komai da komai yana komawa ne zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kenan tauhidi shine tushen dukkan wani aiki, shine tushen dukkan wani itikadi da mutum zai kasance a kai. Bihamin dalil, saboda wannan dalilin yake cewa Qur'ani Majid har guna inhiraf az tauhid ilahi wa girayesh be shirk ro gunahi na bakshudani mishmord. Yake cewa saboda wannan dalilin ne Ƙur'ani maɗaukaki, Ƙur'ani mai tsarki, Alƙur'ani ya ɗauki dukkan wata karkata daga tauhidin Allah subhanahu ta'ala, dukkan wani karkacewa da mutum zai yi daga tauhidin Ubangiji da kuma karkata zuwa wani abu wanda yake da shirka, sai Ƙur'ani ya ɗauki wannan a matsayin wani babban zunubi wanda ba za a iya gafartawa ba, kamar yadda ya zo a cikin ainihin Allah subhanahu ta'ala cikin Suratun Nisa aya ta 48 yana cewa: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Allah subhanahu ta'ala yake cewa lallai lallai Ubangiji baya gafartawa a yi shirka da shi.
Amma yake cewa yana gafarta ma duna zalika, abin da ba shirka ba Allah yakan gafarta shi liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Duk wani zunubi da zaka tsururuta kai wa Allah subhanahu ta'ala zunubai, kowane irin zunubi ne, in Allah ya ga dama zai iya yafi maka, amma ban da shirka. La yaghfiru an yushraka bihi, Ubangiji baya gafartawa a yi shirka da shi, amma abin da bai kai shirka ba Allah ta'ala zai iya gafartawa liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi, duk mutumin da ya shirka da Allah, ya haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani Ubangiji, to wannan Allah yake cewa faqad iftara ithman azima, lallai wanda yayi wannan aiki ya ƙirƙiri wani saɓo mai girman gaske, ya zo da wani saɓo mafi girma wanda ya ɗauka wa kansa. Wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin wannan ainihin aya daga cikin Suratun Nisa. Sai kuma Allah subhanahu ta'ala a cikin Suratul Zumar, shi ma aya ta 65, Allah yake cewa ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuma lalle an yi maka wahayi, kamar kuma lalle an yi wa waɗanda suka gabace kama wahayi. Allah ta'ala yana magana ne da manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa lallai an yi maka wahayi kamar yadda kuma aka yi wa waɗanda suka gabace ka, annabawan da suka gabace ka, su ma aka yi musu wahayi. To wannan wahayi a cikinsa akwai saƙo mai girma. Wani saƙo ne? Sai Allah ke cewa la in ashrakta, in har kai shirka, la yahbatanna amaluka, duk ayyukan da kai za su kasance sun ɓaci, sun lalace waɗannan ayyukan, wala takunanna min al-khasirin, kuma da sannu mutum zai kasance daga cikin masu asara. Saboda haka kenan ashe shirka ba ƙaramin al'amari ba ne. Tauhidin Allah subhanahu ta'ala shine haƙiƙa, shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko duk annabawansa su kira zuwa gare shi kenan. Wannan duk suna daga cikin ayoyi masu girma a cikin Alkur'ani da muka tabbatar muka kuma kafa wa kanmu hujjoji da su bisa haramcin dukkan wani nau'i na shirka. Saboda haka tauhidi shine asasi, tauhidi da kaɗaita Ubangiji subhanahu ta'ala shine tushe na dukkan wani al'amari a cikin addinin Musulunci, wanda mu 'yan Shi'a a cikin dukkan aƙidunmu mun dogara da waɗannan ayoyi, kuma mun riƙe tauhidin Allah subhanahu ta'ala akan cewa ba abin da ya cancanta ko kuma ya wajaba a bauta wa illa Allah subhanahu ta'ala, kuma kaɗaituwan Allah ta ɓangarori da dama, siffofinsa da zatin Allah subhanahu ta'ala su kansu a cikin aƙidar mu ta Shi'a abu guda ne, babu wani abu wanda zai kasance saɓanin wannan. Wannan ya zama wani abu daban zatin Allah, wannan kuma ya zama wani abu siffan Allah. Abu guda mu muka ɗauka a cikin aƙidar mu ta Shi'a. Saboda haka akwai wasu ɓangarori ɓangarori daban-daban na tauhidi wanda mu 'yan Shi'a muka yi imani da su. Saboda haka malamin ya ci gaba da cewa mo mu'taqidin, mu 'yan Shi'a mun ƙudirce imaninmu ne, mun yarda muna da wannan aƙida ta cewa tauhid shakhihaya ziyadi darat, tauhidi yana da ɓangarori daban-daban, tauhidi yana da rassa daban-daban, ke از همه مهمتر شاخه‌های چهارگانه زیر است, wanda wannan sassa na tauhidi bisa aƙidarmu guda huɗu daga cikin waɗannan ainihin rassa na tauhidi su suka fi dukkan sauran muhimmanci. Waɗannan guda hudun a bisa aƙidarmu ta Shi'a su ne kamar haka: tauhidi zat, tauhidi na zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kaɗaituwar zatin Allah subhanahu همه از اراده و مشیت خدا سرچشمه می‌گیرد. Wato dukkan wani aiki da dukkan wani motsi da dukkan wani abu da za a bari na gurbi a cikin wannan duniya da muke rayuwa a ciki, gaba ɗaya daga cikin irada da kuma ainihin iko na Ubangiji Subhanahu ta'ala suke samo asalinsu. Ba abin da wani abu zai motsi a duniyar nan, babu wani aiki da zai tabbata a cikin duniyar nan face ya samo asalinsa daga ainihin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala shi kansa a cikin Suratu Zumar aya ta 62 yana cewa Subhanahu wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah yake cewa Ubangiji shine mahaliccin komai, kuma shi dangane da dukkan wani abu shine mai ainihin kiyaye al'amura baki ɗaya. Ala kulli shay'in wakil, dukkan wani abu da ka sani a duniyar nan Ubangiji shine mai kiyaye shi, shine mai ainihin duban shi ya kuma kare shi wannan al'amari. Haka kuma a cikin Suratu Shura aya ta 12 Allah yake cewa Subhanahu wa ta'ala, lahu maqalidu samawati wal ard. Wato dukkan mabuɗai na sammai da ƙasa suna ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani abu da zai buɗe maka al'amuran sammai da sirrin da ke cikinta, ko kuma ƙasa da sirrin da ke cikinta, to dukkan wani abu da za ka iya samu na mabuɗin waɗannan yana wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato kenan dukkan wani motsi da dukkan wasu ayyuka a cikin duniya baki ɗaya, sama ne da kuma ƙasa, ba abin da zai faru in ba da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Yake cewa la mu'athira fil wujudi illa Allah, abin da ake nunawa babu wani tasiri a cikin al'amura na samuwa sai Ubangiji shine mai tasirantar da komai. هیچ مؤثری در جهان هستی جز ذات پاک خداوند وجود ندارد. Dukkan wani abu da Allah Subhanahu ta'ala yake so a duniya shine kurin zai faru. Wali amma این سخن به اون معنی نیست که ما در اعمال خود مجبوریم. Wannan ba fa yana nufin cewa mu a cikin ayyukan da muke aikatawa yau da gobe Allah yana tilasta mu ba ne. Ba wannan ma'anarsa cewa ayyukan da muke aikatawa Allah ne yake tilasta mu ba. بلکه به عکس ما در اراده و تصمیم گیری های خود آزاد هستیم. Abun ma da yake tabbatuwa shine dukkan wani abu da kake son ka yi ko kake son ka aiwatar, kai ba wanda zai tilasta ka. Kana nan kana da ‘yanci na zaɓen me za ka yi, me za ka ci, ina za ka, me za ka aiwatar, wannan kana da zaɓi. Ba yana nufin Allah ne zai tilasta ka ka je ka yi wani abu ba, ba wannan shine ma'anarsa ba. Shi yasa ma Allah Subhanahu ta'ala yake faɗa mana, misali idan muka ɗauki Surat Al-Insan aya ta 3, Allah Subhanahu ta'ala yake cewa inna hadainahu sabil. Allah yake cewa inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Wannan shine hakika. Allah Subhanahu ta'ala abin da yake nuna mana kenan. Inna hadinahu sabil, lalle mu mun shiryar da shi hanya, wato Allah ya shiryar da mu hanya kenan. Amma sauran al'amarin kuma ya rage namu, imma shakira wa imma kafura, ko mutum ya zama mai godewa Allah ko kuma mai kafircewa Allah Subhanahu wataala. A nan kenan babu tilast, abin da ka ɗauka ka ce shi za ka yi, Ubangiji Subhanahu wataala yana sane da abin da ka ɗauka, ba tilasta ka yake yi akan cewa sai ka yi abin da ainihin shi dole ya ɗora ka a kai ba. Saboda haka malamin ya sake kawo mana wata sura, Suratul Najm, aya ta 39, inda Allah Subhanahu ta'ala yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abu ga ɗan adam Sai abin da ya sa'ayi a kansa. Abin da ka tsururuta shine kurin abin da yake tabbata gare ka. Wato kenan anan Allah na nuna cewa mu muna da zaɓi, zaɓi yana gare mu. Ayyukan da muke aiwatarwa, muna aiwatarwa bisa zaɓinmu ne. Allah baya tilasta maka kai wani abu, Allah baya tilasta mun da wani abu. Ba wani guri, babu wani abu da Allah yake tilasta wani ya yi wani aiki. Laysa lil insani illa ma sa'a. Abin da kai ainihin sa'ayi akai, ka je ka aikata, to wannan shine, amma babu tilas.